Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mai girma sanatanmu kuma Sardaunan Kano, mai girma Sanata Sale Dipite, mai girma Sanata Atawo Muhammad, to sannunku da zuwa baki ɗaya. Barista Injiniya Dr. Abdulmuttalib da 'yan uwa da suka zo daga can garin tun da ƙasar Faransa da Nijar da kuma a ƙasar Jamhuriyar Benin. To dai na muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Hakika kamar yadda Dr. Abdulmutallib ya gabatar kuma Sanata Sardaunan Kano ya gabatar cewa wannan bawan Allah, Allah ya taimaki Musulunci da shi. Lokacin da Sunna TV ta fara, kusan za mu iya cewa ba mu da wata talabishin da muke yada addinin Musulunci da ita a faɗin duniya a iya saninmu da harshen Hausa, sai dai local talabishin irin na gida na gari, mafi yawansu zaka ga na gwamnati ne. Amma aka je aka yi gagarumin taro, malamai suka zo da ko'ina a ƙasar Afirka, aka je aka ƙaddamar da wannan gidan talabishin. Tun daga nan abin ya fara burin ƙasa, talabishoshi kuma suka fara tasowa, har gashi yanzu muna da Sunna TV da ake yi da Fulatanci, akwai Sunna TV da ake da Barbanci, akwai Sunna TV da ake yi da Zabarmanci, akwai Sunna TV da ake da Hausa, akwai Sunna TV da ake da ɗaya wancan da Yoruba. Su ma Raba an buɗe musu Sunna TV Yoruba, Sunna TV Fulfulde, Sunna TV Kanuri, Sunna TV Sabana, mutanen Mali. Ga kuma Sunna TV har guda biyu muna da ita, ɗaya da tana da cibiya a Bauchi, ga kuma ɗaya da tana da cibiya a Kano. Sannan kuma ga sababbi ma da suke ta fitowa, daga ciki akwai wacce take kan hanya, Salsabil TV, wanda ita ma kwanan nan za ta fara, kuma dai shi ɗin ne dai wannan sanata. Saboda haka ba abin da za mu ce maka sanata sai mu maka addu'a, Allah ya saka maka da alheri. Ga kuma babban malamin nan Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'atu wa Da'watu wal Irshad wal Waqf al Islami, shi ma ya shigo. A wani hadisi ne ƙwaya ɗaya zan karanta mana wanda ya daidai da wannan aikin na sanata. Wannan hadisi shine hadisin da aka rawaito daga Anas dan Malik, wanda yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Hadisin yana cewa: saba'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mauti. Abubuwa guda bakwai za su bi mutum da lada har cikin kabarinsa. In sa mafi yawa lada yakan kare wa mutum ne a ranar da ya mutu. To amma sai aka ce waɗannan abubuwan guda bakwai, kamar da wani hadisi ya kawo uku: iza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'u lahu. To shi wannan hadisi da ya zo da uku, wannan shi kuma sai ya zo da bakwai, kamar fassarar wancan hadisin ne. Sai ce: saba'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Abubuwa guda bakwai za su ci gaba da bin bawa ko da yana cikin kabarinsa, ma'ana lada ba zai yanke ba, mala'ika zai ci gaba da rubuta masa lada. Sai ce: man allama ilman, duk wanda ya koyar da ilimi. Wancan ya ce ilmin yuntafa'u bihi, duk ilimin da za a amfana, ko na boko ne, ko na addini ne, ko na sana'a ne, ko na gyaran hali ne, ko na gyaran tarbiyya ne, duk abin da za a amfana da shi, ya ce yuntafa'u bihi duniyan wa akhiran. Duk abin da za a amfana da shi a duniya da lahira mai amfani, ilimi mai amfani, to za a ba mutum lada idan ya koyar da wannan ilimin ko ya tsaya ya ga an kafa wannan ilimin. Muna iya ɗaukan waɗannan tashoshi na Sunna TV da sauransu, da sauran gidan talabishin da ya buɗe, wato gwammai, duk amfaninsu shine yaɗa ilimi. Za ka yi karatu a masallaci, mutum 1000 na gabanka, amma sai ka ji an ce miliyan 50 ne suke kallon wannan program ɗin naka. Wani yana ɗaki, wani yana gida. Ba mu ƙara ganin amfanin talabishin ɗin sai a lokacin corona da aka tsaye da mutane a gida. Mutane suka yi ta waya cewa ashe haka kuke ta wa'azi? Ai ni kawai kullum CNN nake ta kallo.
Amma da na ga lahira mutuwa ta kusa, sai ci dan nemo min na addini addini. Aka lalubo min Sunna TV na. Ashe haka kuke ta wa'azi, haka kuke ta karantarwa. Mutane suka yi ta addu'a, suna farin ciki da cewa an samu wani guri da kana ɗakin ka za a ilmantar da kai, a karanta maka, koya maka sallah, koya maka alwala, koya maka tsarki, a wayan maka da kai, a yi hadisi, a yi tafsiri, a yi fiqihu, fannoni daban-daban, maza da mata, daga ko'ina kuma a faɗin Najeriya da faɗin duniya inda mutane suke suna amfana da wannan. To kaga wannan yana cikin nasharul ilmi, yaɗa ilimi da bunƙasa ilimi da kai shi inda bai shiga ba, lungu da saƙo. Sai ce au naharan ajrahu, ko kuma mutum ya yi ya wato ballo ruwa, ma'ana ya buɗe ruwa, ya hanyar ruwa da mutane za su samu ruwan da za su yi noma ko su shuka ko su sha, ko ya yi rijiya ko ya yi famfo ko ya yi burtsatse, jama'a na sha, dabbobi na sha, gari na sha. Wannan abin na ruwan da ya zai ci gaba da binsa har bayan kabarinsa. Au garasa nakhalan, ko kuma ya je ya dasa bishiya kamar dabino da makamantansu, mai 'ya'ya ko mai inuwa, ko wacce za ta tsare hamada, ko wacce za ta tsare wato abin da canjin yanayi, ya shuka bishiya. Ashe shuka bishiyar nan da gwamnati ke ta kira a yi domin a tare hamada, to mu a musulunci lada ne. Duk bishiya ƙwaya ɗaya in ka shuka, lada zai ci gaba da binka. Au bana masjidan, ko kuma ya gina masallaci inda za a yi karatu, a yi sallah, a yi wa'azi, a yi ɗaurin aure, a yi faɗakarwa, a yi sulhu, a yi maslaha. Duka waɗannan masallaci da sauran ayyukan da masallaci yake a musulunci zai ci gaba da samun lada. Aw warratha mushafan, ko kuma ya kawo alƙur'ani, ya bar gadon ƙur'ani ko ya aje ƙur'anai a dinga karantawa, sawa'un masu tafsiri ne ko masu fassara ne. Domin an ce an taɓa yin zamanin da aka dinga yin waƙafin littattafai. Sai mutum ya ce na yi waƙafin Bukhari nuska 1000, kuma na ɗauki nauyin mai karatun Bukhari da mai karantar da Bukhari. Saboda haka sai kaga kafin shekara 5 duk mutane sun iya Bukhari. Wani sai ya ce na yi waƙafin Ahalari, duk wanda zai zan buga Akhdari, zan ɗauki nauyin masu karatun Akhdari, zan ɗauki nauyin masu karantar da Akhdari. Kafin ka cewa zai ga majalisi 1000 ana Akhdari, saboda ana biyan malamin, ana biyan ɗaliban, ana ba da littafin kyauta, kuma ana ba da albashi. Alwaƙaful ilmi kenan. Da wannan shi ma yana cikin abin da zaka samu lada, kai waƙafin makarantar Ƙur'ani ko makarantar hadisi ko fikihu ko ta tarbiyya ko ta gyaran hali. Duk wani abu da mutum zai yi wanda ɗan adam zai gyaru ya amfana, yana cin abin da zai sa a bashi lada. Sai ce autaraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, ko Allah ya azurta ka da ɗa mai kirki wanda zai dinga maka addu'a bayan ka rasu. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aw waladan salihan yad'u lahu. Wani ya ce ya zan gane ni na gari ne? Ya ce in kana wa iyayenka addu'a. In dai kana wa iyayenka addu'a, kana musu aiki na gari, kana musu fata na gari, to Allah zai saka cikin mutane na gari. Saboda haka sanata, muna taya ka murna da Allah ya sa ka dawo gida. Da ya so yake gaya mun tarihin dalilin da ya sa ya zo ya buɗe gurin nan a nan, cewa mahaifiyarsa 'yar tsakuwa ce nan gidan Agalawa, kuma sai ya ga cewa mutane Allah zai kai su ƙasashe da yawa su je su yi arziki, sai kuma su zauna a can su riƙe arzikin a can. Sai ya ga cewa to abin da zai wa ƙasarsa, ya wa jiharsa, ya wa al'ummansa, ya ɗauko waɗannan tashoshi ga baki ɗayansu ya zo ya musu hedikwata a Kano. Kuma can ma garin ya je masallacin tsakuwan nan shi ya gina shi, na nan ƙofar fada shi ya gina masallacin. Sannan kuma ya ɗauko ɗaurin auren yarsa wadda ya sa wa sunan mahaifiyarsa ya kawo, ya ce a garin za a yi. Ga mijin da zai aure ta Faransa zai tafi da ita, amma ya ce a zo ƙauyensu a yi auren. Su kansu mutanen garin da na tura 'yan Hizba su je su ga masallacin, su kuma gyaggyara abubuwan da za a gyara, a yi kaza, a yi kaza, farin ciki suka dinga, suka ce kaga mai Sunna TV na, ashe mu ɗanmu ne ma, ashe ɗan garinmu ne ma, ashe mu ɗan gida ne ma. To yanzu gashi gaba ɗaya ya zo ya gina wannan katafaren gini mai hawa uku, kuma ya yi waƙafin fi sabilillahi. Je yake gaya min sai da ne hawaye, ya ce wannan ginin da ne malam gaba ɗaya, ko yau Allah ya ɗauki rayuwata na yi shi fi sabilillahi, a ji a ci gaba da yaɗa musulunci. Ya ce nan kuma ƙasa studio na yi inda za a dinga ɗaukan karatuttuka, nan kuma ofisoshi, duk gidajen talabishin ɗin da nake da su, su Manara, su Albani TV, su Salsabil, su Sunna TV Kano, Sunna TV Yarabawa, Sunna TV Hausawa, Sunna TV Ibo, Sunna TV kaza, duka nan za a yi musu ofisoshi. Ya ce hawa na uku kuma Na yi wato ɗakuna ne guda biyar ne saboda in kun yi baƙi ku daina kai su hotel, ku dinga sauke su a nan. Five bedroom ne aka yi, kowanne kuma da gurin hutawa masu kyau, wanda an yi bakon malami ba sai mun je mun kai shi hotel ana kwankwasa masa ɗaki da gajeren wando da dare ba, a kawo shi nan a zo a sauke shi. Kullum mana Malam Abdulrahman yana mana magana nan na rashin masauki, ka yi bako ka rasa inda za ka sauke shi. To kaga yayi tunanin abubuwa guda uku a lokaci guda. Ka sanata, muna fata wannan aiki da kai Allah ya karɓa maka, Allah ya sa ka gani a cikin mizaninka, Allah kuma ya ji kan iyayenka, Allah ya sa ma albarka a ciki, Allah kuma ya karɓi wannan aiki. Ga matashin malamin nan shi ma ya iso, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya. A zo zo nan, matso nan, matso kusa da sanata. Saboda haka Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya sa wannan aiki a cikin mizani, kuma Allah ya dawamar da shi cikin nasara, Allah kuma ya sa albarka. Mai girma sanatan mu ta Kano na tsakiya kuma Sardaunan Kano, muna godiya da ka amsa wannan gayyata a ƙurace, saboda duk ayyukan addini an san ka kana shiga ciki kuma a ciki kake. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajma'in. Wala da abin da zan faɗa, na samu da cijin shugaban Hizba, bawan Allah wanda ake tadda hankali duniya, yana na a nise ike yi abin da Allah ya kallafa masa. Mun gode malami Sardauna. Ka gan baka bar duniya ba, kana gan sakamako abin da ka yi na Hizba. Ka gode ma Allah da Allah ya raya kana ga abubuwan da yake akwai na Hizba. Allah ya sa cika da imani, kuma ya yi ishara duk aiki alherin ake kayan ta kashe katako ka je, Allah ya baka lada. Sanata, dama ka san abin da ka shuka, ina gaya maka cinciri ma. Wallahi abun mamaki, a shugabanmu bawa Allah nan zai tabbaka hadisin da ce manzana ce man sanna sunnatul hasana. Shi ne farko wanda ya kawo mana a nan Sunna TV, wanda kuma ya nasanta bai za akwai da ajini ajini kuma na sunna. Shi ne waye kan mutane, shi ne sa al'umma suka yi. Wala da ana wannan da Ajaminu dan ta ga ana yi, shi da ya siyo kyamarori ya ci a ringa ba malamin nan. Shi wannan yi nasa, amma duk wani malama ba shi wanda zai iya ɗauka tura. Sanata, ka gode mun Allah, na yi mamaki da na gan wannan ginin. Da na man ka yi shiru ne, ka je ka kwanta, ka je France ka, amma yanzu ka sake jaddada imanin nan. Eh wallahi, da na san France ka tafi, da ka je can ka zuba da mu ka tafi. Alheri fa sanata, shan sha wahala. Ka tsaya ka yi abin da ka gina, ka ci gaba da yinsa yadda Malaminu ya ce kuka mai, ka tsaya ka ci gaba, za ka samu lada. Kar ka damu, lahira ka gani ina cin dunduniyar mu. Wannan aikin da ake samu na Africa TV da Sunna TV da sauransu, wallahi ina canja abubuwa yadda ba ku samani. Fasadin ya yawa, ma waɗannan kafofin shi ke gyawo mana alheri. Allah ya sa mana Sardauna ba yi ya lokacin ka ba. Har yanzu wannan bawan da yana buƙata a tallafa masa, ba shi kadai zai zo yi wannan alheri na nan ba. To amma yanzu matsayin da Allah ya baka, mu kuma za mu gan gwamna Makano ina buƙatar tallafawa shi da za a ringa tallafa masa abubuwan da ya niyya, a kara wurin kuraren da za a yi, a ɗaukar nauyi malaman karatun. Kamar gashi malamin da su Malam Abdallah lokacin sunna, ya kamata Ramadan na a ɗauki nauyin karatukan da za a yada ma kowa. Shi ya yi nasa, ya yi nasa ya gama, amma ba zai iya komai da komai ba. To ba dama Malam Ibrahim Shekaru, duk wani alheri kana ciki, kuma za mu sanar da shi gwamna a yi kokara gan shi masa tun da ya yi nasa, kuma ku yi naku. Allah ya sa a cika da imani. Allah ya sa abin da muka zo yi shine yarda Allah. Allah ya ba mu yarda Allah nan. A nan za mu saya Malam Talib, kai kuma ga amanan da Allah baka, dama kana nan a saya dan Allah, wanda amanan a saya Malam Talib a tsaya gan cewa an cika burin abin da ake dama kafin a zo kana da'awanka. Saboda kai kokar ka gan cewa an yi wannan abin da aka sa. Sanata, mun gode fa, Allah ya sa albarka.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya cika mana burinmu kuma ya haɗa mu a wannan babban, wato katafaren ofishi, headquarter na gidan talabishin na Sunna TV da gidan rediyo S Radio Kano. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Kuma muna fatan Allah ya daɗa ninka mana, ya daɗa ƙaro mana. Gaisuwa ta musamman ga manya-manyan baƙi, a Sardauna na Kano, Alhaji Ibrahim Shekarau, da ka mutunta mu, ka kimanta mu, ka zo wannan wuri. Daman kai mai addini ne, kuma an maka shaida da wannan, kuma ya yi kyau ƙwarai da gaske a ce yau za a zo a yi abu na yaɗa Sunna TV, karantar da addini. Ka zo wannan guri da kai da dukkan tawagarka da manya-manyan malamai da Allah ya kawo su wannan guri, da manya-manyan masu da'awa, da 'yan uwa 'yan jaridu, da jami'an tsaro. Allah ya albarkace ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk bayanin da ya kamata a yi tun muna waje muna jewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamanda na Hizba na Kano, ya yi bayanai masu kyau kuma ya wakilce mu. Ga Sheikh Abdulwahab, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a Abu Abdullah, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, shi ma ya yi bayanai masu muhimmanci a ƙarshe. A taƙaice, mai girma dipite, mai girma sanata, kai ne Allah ya buɗe maka wannan alheri. Sunna TV duk duniya ba inda babu ita. Ka yi alheri, kuma duk wani malami da duk wanda ya san me yake yi yana faɗan alheri akan ka. Gode wa Allah akan wannan ni'imar da ya maka. Baka san ba abin da Allah ya maka, baka sani ba. Kuma mu ma da muke faɗa, wallahi ba mu san ladan da kake samu ba. Allah shine shaida, wannan gidan talabishin na Sunna TV ya zo da alkhairai, albarkatu da ba za a iya faɗa ba. Duk wani malami mai da'awa a nan yake zama ya baje kolinsa, ya yi bayani na ilimi, ya yi bayani na wayar da kan mutane, kuma saƙo ya isa duk inda ake so. Duk gidajen manya a ƙasar nan, mutum bai je makaranta ba, amma zai buɗe wannan talabishin ya ga wannan Sunna TV tun daga safiya har dare, 24 hours karatu ake yi. Mu dai da muke karantarwa da waɗanda ake ɗan sassawa, wallahi ba wanda aka taɓa zuwa aka ce wai ya ba da naira 1 a sa karatun nan. Ni kunya ma nake ji, na sha faɗa, wanda ya kamata a ce mun yi ƙoƙari, ‘yan uwa da ake tare da su, kamar da Sheikh Abdulwahab ya faɗa, mu nemi yadda za mu yi sponsoring karatuttukanmu da ake sawa. Kyauta ake sa karatukan nan, kyauta tsawon shekaru. Wanda mun sani a gidajen rediyo kaɗai da muke sa karatukanmu na tafsiri, harka ce ta a iya Ramadan kaɗai harka ce ta miliyan kaza. Amma mutanen nan kullum sai an sa karatun nan. Sai kai ta tunani, wai ta yaya ake riƙe gidan talabishin ɗin nan? Karatu da safe, karatu da rana, karatu da daddare. Ka yi alheri, Allah ya maka alheri. Muna fatan wannan alheri da ka dasa na gina Sunna TV da yada Sunna TV, Sunna TV ma ba ɗaya ba, da yawa Sunna TV. Haka ma baka gaji ba, ka zo ka daɗa yin katafaren headquarter, gini babba mai hawa ɗaya, biyu, kaza, dan dai ka yi wa wannan addinin Allah gata. Ka yi abin da ya kamata ka yi, kuma ka yi amfani da damar da Ubangiji ya baka. Ba abin da za mu yi maka addu'a sai mu ce Allah ya tsunduma ka aljanna. Kuma duk abin da ka sa a gaba a rayuwarka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsaya maka, ya wuce maka gaba. Allah ya samar mana da wasu irinka, irinka, irinka masu tarin yawa. Kuma Sunna TV ta taimaka malamai, masha Allah tabarakallah. Da ana karatu iya garin mutum inda yake, ba za a ji gaba ɗaya ba, unguwarsa ma ba za a ji gaba ɗaya ba. Amma yau in atishawa kai aka ɗauka aka yada Sunna TV duk duniya. Wallahi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Wasu 'yan uwa daga Ingila suka gaya mun cewa duk malaman nan da suke karatu, wallahi ina makarantuwa, ya ce wallahi malam, ba mu je muka yi karatu ba a gida, amma littattafan nan da kuke karantarwa sayansu muke, muke zama dirshan muke bin su. Akwai limamai a cikinsu, akwai malamai masu da'awa, akwai attajirai, akwai 'yan boko. Mutum ya zauna karatu fa, ya ce karatu yadda ake zama a majalisi, wallahi haka muke karatu. Daga nan na gane cewa ashe gidan talabishin ɗin nan ba ƙaramin alheri ba ne. Akwai wanda na sani liman ne, yana fatawa, ya ce malam, ɗan karatu na da nake da shi a Najeriya tuntuni ya ƙare. Yau shekara ta sama da 20 da wani abu, an naɗa ni liman, ni ne ɗaurin aure, ni ne fatawa. Ya ce wannan Sunna TV a nan nake zama in buɗe littattafan nan, na sauke littafi kaza da ni, an sauke littafi na malami kaza. Wallahi duk malaman nan malam yana irgo su, yana faɗa littattafan da aka karanta. Babu alheri da ya wuce wannan. So muna fatan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan abin da aka yi muna farin ciki kuma muna godiya. Wannan gida kuma Allah ya sa masa albarka. Kuma kamar yadda Sheikh Abdul Wahab ya faɗa, duniya ta sani cewa wannan bawan Allah ya yi iya abin da zai yi, kuma duk gudunmuwa da ya kamata a bayar na ƙarfafansa akan wannan abin da ya zo da shi na alkhairi, to ya kamata a daɗa ƙarfafansa, a rinka ɗaukan nauyin karatuttukan nan don a samu a riƙe gidan talabishin ɗin. Ba wai kawai a ta mana gini ana ta ainihin wato saka karatukan mu, amma ba ma iya ɗaukan nauyin karatukan nan ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ina amfani da wannan dama ina addu'a ma 'yan uwa da Allah ya kawo su wannan guri, kuma muna roƙon addu'a ta musamman ga babanmu Sheikh Abdul Wahab Abdallah. Ina tawassuli da wannan dama saboda karatun zai shiga duniya, ai masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Malam Abdul Wahab bai da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana da ƙarfin gwiwa da zai yi ta da'awa. Ya kwanta bai da lafiya, ba a ganinsa. Da na je duba shi kawai sai na tarar da shi a masallaci yana ta karatu, yana ta fassara hadisai, yana ta fassara littafi. Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka lafiya. Kuma insha Allah malam muna maka fatan alkhairi, Allah ya baka lafiya. Duk wanda ya ga malam ya san cewa ba shi da lafiya. Muna fatan Allah ya warkar da kai malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon halartar wannan zama da kuma buɗe wannan guri mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin dukkanin ayyukan da za a gabatar a wannan waje. Kuma muna amfani da wannan dama mu jinjina wa shi wannan ɗan uwa namu, mu yi masa godiya kuma mu taya shi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tarbiyyantar da shi, ya yi jagora ga zuciyarsa, kuma ya masa ilhamin cewa ya ɗabbaka wannan aiki na alkhairi. Duk wanda yake duniyar musulmi a yau ya san Sunna TV, kuma ya san irin gudunmawar da take bayarwa na ilmantarwa da faɗakarwa. Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda suke amfana daga wannan aiki na Sunna TV. Kuma mun yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da jin cewa abin ya daɗa haɓaka hawan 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 hawa. An daɗa bunƙasa shi, an daɗa buɗa shi, an haifar da waɗansu rassa da kuma waɗansu harsuna da ake gabatar da wannan aikin alheri. Ba abin da za mu yi illa mu taya shi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma mu yi masa addu'a Allah ya ƙara ƙarfafar zuciyarsa, ya ƙara inganta imaninsa da lafiyarsa, kuma ya ƙara wato haɓaka arzikinsa da dukiyarsa domin yin wannan aiki na alheri. Wannan ba ƙaramar sadakatul jariya ba ce, aiki ne wanda insha Allah zai ga bayan bayan bayansa.
Ba lallai yana raye ba. Kuma muna kira ga dukkaninmu, wannan ya zama darasi a gare mu, kowa ya ba da gudunmowa irin tasa. Gudunmowa wajen ci gaban addini ba ta kaɗan, ba ta yawa, illa kawai in aka kyautata niyya sai ya zama da cewar an samu lada mai yawan gaske ba tare da mutum ya raina gudunmawar da ya bayar ba. So gaskiya da kamar yadda Malam Abdulmutallib ya faɗa, mun yi tunanin mu zo don mu ma mu amfana, mu shiga cikin wannan aikin lada mai tarin yawa. Muna addu'a Allah ya bunƙasa wannan guri, Allah ya sa ya zama wannan shine sanadin ƙara faɗaɗar waɗannan ayyuka. Kuma mu abin alfaharinmu ne, abin godiya a ce a wannan gari namu na Kano aka samar da wannan aikin alheri, wanda daga nan ne za a dinga harba shi zuwa ƙasashen duniya. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da muka samu wannan dama. Allah ya sa albarka, Allah ya sa kuma abin ya zama alheri a gare mu da 'yan baya da addinin Musulunci. Mun gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, salamu alaikum. Na farko dai ina gaisuwa ma Sardauna, kuma Allah ya taimake mu yana nan wurin, kuma shi ma tsohon senator ne, tsohon gwamna. To yau ne na san shi, haka ina farin ciki da zuwan shi a nan. Bayan wannan, ga manyan malamanmu da suka gayyaci wannan wuri, kuma dama duk abubuwan da muke yi saboda su ne, saboda su ne, don muna alfahari da su sosai a garurukanmu, Benin ne, Niger ne, muna alfahari da su sosai tunda sun zama 'yan Najeriya. Mu gan su shan ce shi mu ce ga iyayenmu. To, muna fatan Allah ya ƙara musu daraja, ya ba su lafiya, kuma ya sa su taimaka muna da addu'an da suke yi. Amma ina son in ce musu addu'a su ne ke aiki, roƙon Allah da suke muna shi ne ke aiki, shi yasa muka ci gaba da wannan taimako na addini da muke yi. Ba wani muka fi arziki ba, ba wani muka fi zuciya ba, amma kullum shi ringa cewa iyayenmu wannan ƙauyen suka fito da ƙafa har wannan garinmu. Wanda ya taɓa zuwa garin nan shi ya ce ya za a yi mutum ya taso wannan ƙauye na Tsakuwa a ce ya bi ƙafa har ya ɓullo wannan ƙasa ta arna, kuma a can suka haife mu. Amma kullum shi ringa cewa addu'an da suke yi shi ne Allah ya karɓi. Shi yasa mu da suka haifa a can ba mu manta da gida ba, muka ci gaba da muna yin wayansu abubuwa da ni ina farin ciki sosai, tunda kowane lokaci na je masallacin Juma'a sai a bani wuri gaba, abun ma na bani kunya tunda ni ba malami ba ne, amma sai a ce a'a, liman ma sai ce bayan liman zan zauna. Sai ce to tashin hankali, in liman ya bata aka jawo ni, to ya zan yi? Sai rana guda wani liman ya ce mu, ya ce kai, abinda Allah ya baka bai bamu ba, abinda mu ma muke da shi baka da shi, don haka nan tare za mu je. Na biyu, tunda Allah ya sa babban malaminmu Abdallah na nan, ya kamata wanda ba sani ba yi musu bayani. Lokacin da na yi musu alkawalin yin Sunna TV, su ƙungiyar Izala a Maka ne muka fara firan, da yawa ba su sani ba. Farkon zuwa na Abuja aka kira ni meeting, ina jin a lokacin ni kaɗai ne ban da gemu a cikin filin taron da muka yi, manya-manyan malamai zalla ne. She aka bani bayani yaya zan yi abu. Na ce kwanta da hankalinku, wannan aiki aiki na ne, kuma ina so in yi shi, in Allah ya yarda za mu yi.
To da muka fara, suka ga cewa duk abubuwan da na ce ya yi, ba zan taɓa mantawa ba. Shi malaminmu Abdallah, magana guda yi, shi na riƙe wannan magana. Abdulwahab, magana guda yi, bai mun magana ba ni, sai ma malaman da suke zaune magana. Ya tambaye su, ya ce, da Allah ku yi adalci da abun da wannan yaro ya kawo mana. To shi ni na ta mamaki, ina cewa ina tsammanin ko ni za a yi ma jawabi, amma malamai yake ma jawabi, wai su yi adalci. To wannan magana hawa yau ina tuna da ita. Amma a cikin ikon Allah, ni ina nawa ƙoƙarin, su kuma malamai suna ba su nasu ƙoƙarin. Kuma na fata 'yan uwa, akwai da yawa sun fi ni kuɗi, wallahi sun fi ni kuɗi. Ina buƙata su ma su waiwayi wannan abubuwan da ake yi na addini. Ina mamakin mutum da Allah zai buɗe mishi hanya, ko ta siyasa ko ta arziki, bai kula da addinin shi. Ina mamakin haka. Sun ina cewa wannan to in ya mutu me zai je ce ma Allah? Shi yasa ni wallahi ban wasa, ban wasa. Kuma ina ganin cewa malaman nan da ke muna addu'a, Allah na karɓan addu'a. Shi yasa muka ci gaba da yi. Shi yasa na faɗi wa malam, na ce wannan gidan ba abun da zan da shi, kuma ‘ya'yana sun sani nan ba gidan gado ba ne, na aikin TV ne. A ciki ba komai sai studio, sai ofisi. Duk wayannan TV da muke halaka da su, kowanne zai samu ofishin shi. Kamar kada kuma malam ya ce akwai ɗakuna, in aka samu bakon malami, maimakon a kashe otel, ya zama na a kashe a nan. Yau da safe wani abokina zai zo ya wuce, shi ya biyo nan, da ya gama ganin komai da kuma ya ce, to wannan wurin da ka yi, ya za a yi a tada da shi? Shi ce, to kai mun tambaya mai kyau, kuma zan baka an shi. Na ce ana da nake jawo su su zo su san Najeriya, su san gida. Na ce hannunsu na ba. Na ce ko wani abu ya same ni yau, suna riga na ce musu maintenance ɗin gidan ne da waɗansu abubuwa da za a yi yana kansu, da wannan za su riƙe wa'annan abubuwan da muke yi. Allah ya sa cikin su bakwai, biyar na aiki, su duka biyan kuma suna samun ɗan abinsu. Na ce ba abin da za su yi mun, su kama mun, sai su kula da wa'annan da masallatan da nake yi da wa'annan aikin Allah da muke yi shine. Don haka nan ina fata malamanmu su ci gaba da muna addu'a, kuma mu abin da ya zama namu, wallahi tallahi sai dai ran da muka bar duniya za mu ci gaba da yi. Abin da ya fi haka ma muna da hanyar shi, wallahi za mu yi. Kamar kan da malam ya ce akwai wata sabon tasha da suke zuwa, muna bayan shi 100%. Shi kuma Daurawa shine shugabanta, ya muku maganarta, shine shugabanta. Duk abin da ya zama na addini, wallahi tallahi shi da ƙarfi na ya ƙare, za mu yi. Yau yanzu haka kaga gidan rediyo ga Kano, ga Abuja, ga na samu lasin a Sokoto, ga na samu lasin a Kebbi. Abu guda sauran mun shine in samu a Lagos, kuma muna nan muna target ɗin shi. To, dama gidan rediyo FM ɗin guda biyar na niyan yi, yanzu na samu huɗu. Kano na aiki, Abuja na aiki, Kebbi za ta fara da Sokoto za su fara. Saura mana Lagos ne ba mu samu lasin ba, amma muna nan muna yi, kuma Allah ya za mu samu. Iyakacin abin da nake so in yi kenan, in kawo wannan ya zama sadaka mani da kaina, ma mahaifiyata da mahaifina. Abin da nake so kenan, a ci gaba da muna addu'a, kuma Allah da za mu cika alkawalin da muka ɗauka. To, assalamu alaikum.
Tsumo mu kuma gaskiya ka gode wa Allah, ka ƙara gode wa Allah. Allah ne ya so ka da wannan damar. Dama ce ga ta nan a buɗe. Babu abin da yake ɗaukaka musulunci a duniyan nan yanzu irin kafafen yaɗa labarai. Ba kuma abin da ake yaƙan musulunci da shi yanzu irin kafafen yaɗa labarai. Ka dai ga kwanan nan irin wahalar da muka sha da kafafen yaɗa labarai, har daga Amnesty International sai da aka rubuto mana takarda cewa muna wulaƙanta mata a Hizba. Saboda haka an tura wa ƙasar Faransa, an tura Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda zai tura abin sai ya bugo min waya daga wata ƙasa, Ya ce ga rahoton da aka rubuto daga ƙasarku, ana cewa kun hana mutane su sakata su wala. Muka ce ba mu hana kowa ya sakata wala ba, mun hana wulaƙanta addini ne da karya doka. Wallahi ya ce min ya canza rahoton yanzu, ya rubuta musu cewa Hizba doka ce ta kafa ta, kuma Hizba ba ta da kurkuku, ba ta da ɗan sanda, ba ta ɗaura kowa. In ta kama mutum, kotu take kai shi. Duk wanda ka gani a kurkuku, alkali ne ya ɗaure shi, ba Hizba ba. Hizba dokar da ka karya za ta kama, ta je ta karanta wa alkali wane ya karya doka kaza. Ita kuma hukuma in ta gamsu da hujjojin Hizba sai ta kai mutum kurkuku, in bata gamsu ba sai ta sake shi. So da aka ya canza rahoton, ya ce komai is in order, ya rubuta musu. To kaga amfanin kafafen yaɗa labarai kenan. Kuma ta Sunna TV ya sanni shi mutumin da yake aiki da Amnesty International din, shine shugaban su na nan West Africa baki da. Yace yana ganin program din a Sunna TV. So da ya ji an faɗi wannan, sai ya nemi waya ta ya bugo domin ya tabbatar da abin da ake faɗa, kuma ne masa bayani, ya gamsu da bayanin. To kaga wannan kadai an tunkuɗe wa musulunci abubuwa da dama, kuma an jawo alkhairi. To da haka sanata, muna roƙon Allah ya ji kan iyayenka, ya musu rahama. Wannan aiki da kai Allah ya karɓa, Allah ya sa maka albarka, Allah ya sa alkhairi. Muna godiya ga Allah kuma muna ƙara maka alkhairi. Sardauna ya jawabi zai ƙara.
Addu'a za ka yi mana. Addu'a za ka yi mana. A a a a. Eh, ka hada da shugabanci. Addu'a za ka mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya faɗa fa
Ai kai biyu ake kamuwa za a jawo.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.